Da duk irin waɗannan wakilcin duk sun shiga cikin nan. To sai yake cewa sihatul wakala fi qabilin niyaba min aqdin wa faskin wa qabdin wa qabd haqqin wa uqubati wa hawala wa ibra wa in jahilahu thalatha. Yace wakilci na inganta ko ingancin wakilci. Akwai nuskan da aka rubuta sahhat a fi'ili madi, wata nuskan kuma sihhatu kamar wannan. To duk ma'ana ɗaya ne. Sihatul wakala, ingancin wakilci na tabbata ne fi ƙabilin niyaba, da abin da ke karɓan wakilci. Da niyaba da wakilci a Hausa, wikala a Hausa, duk ma'anarsu ɗaya, wakilci. To ma'ana wakilci na inganta a abin da ke karɓan wakilci. Abin da bai karɓan wakilci ba a tura wakilci, kamar ibada wadda take ta gangan jiki, kamar sallah. Yan sallah asuban nan ba ka wakilta wani baka ce ana son je kai masa sallah asuba, ba ta karɓan wakilci. Ko kuma mutum ya laifi ya ce da Allah ka wakilce ni ka nema min gafara ka istighfarin, to irin wannan duk ba su karɓan wakilci. Haka wani ra'ayi na Malikiya, shugaba na gabaki ɗaya na ƙasa ko na yanki haka, wanda yake turawa ba sunan shi wakili ba, ba su ba shi sunan wakilci. Duk da za ka ana cewa shugaban ƙasa ya wakilta shi, to in dai ya appointment ɗinsa akan wani abu, to wannan ba a cewa wakilci. Duk da shi kan shugabancin ta wata fuskan kuma yana shiga babin wakilci. Ya ce min akadin, kamar akadi za mutum zai iya wakilta wani ya je kulla masa, ya wakilce shi wajen karɓan aure ko bayarwa ko kulla ciniki, duk wani abin da ke kwantiragi ne, to ana iya wakilci. Wa fashin, ko warware wata hudda da aka yi, na wakilta ka je wannan huddan ba na yi ko kuma ina yi, a warware ta. Wa qabdi haqqin, haka ma karɓo haƙƙi, ina bin wani kaza, je karɓo min haƙƙina, ko kuma je kai masa haƙƙinsa da yake bi na, da ana wakilci a irin wannan. Wa uqubatin, ko uquba, shugaba zai iya ko alƙali zai iya tura wanda zai je ya mai laifi uquba da yake wani guri, an yanke masa hukunci na uquba iri kaza, ko kisa ne ko a ɗauri ko bulala ko makamancin haka, ya wakilta wani ya je ya zartar masa. Wa hawala, ko kuma juyar da bashi, ana wakilci, kaje ka ce ma wani bashin da yake bi na ya je ya karɓa wajen wani. Wa ibra, ko yafa bashi, shine ibra, ka yafe mutum haƙƙi. Za ka iya tura wakilci, ka je ka ce ma wani na yafe masa haƙƙin da yake bi na. To a nan wa in jahilahu thalatha, a nan ko da duka guda uku, mutum uku din sun jahilci nawa ne haƙƙin, ba dole sai sun sani ba, sharɗi ba ne. Ma'ana da shi wanda ya wakilta da wanda aka wakilta da wanda za a je a yafe bashin, ba sharɗi ba ne sai sun san nawa ne. Sai ka ce ma wani haƙƙin nan da ke kansa na yafe masa ko na yafe masa haƙƙi, to ya yi. Wa hajjin, haka ma aikin hajji yana iya karɓar wakilci, aka iya ka tura tana aiki ne wanda yake yana iya karɓar wakilci masu ko waɗansu ayyukan a cikin aikin hajji. Wa wahidin fi husuma, haka nan ma wakilci na inganta na mutum ɗaya amma fi husuma, a rigima. Kuna da kes da wani a kotu, za ka iya tura wakili, amma wakili ɗaya ake turawa a harkan husuma, lauya ɗaya ake turawa, ba ka tura sama da ɗaya ba kuma sai da izinin abokin husuma a fatawan malamai. Wa in kariha khasmuhu, ko da ko abokin husuman ko alƙali bai so wannan wakilcin ba, domin haƙƙin wanda ya wakilta ne, shari'a ta ba shi dama aka yi zai iya tura wakilci, to zai tura mutum ɗaya, zai tura wakilci. La in qa'ada khasmahu ka salati, badda inda amma ba zai tura lauya ko wakili da ake ce ma lauya a zamani ba ya wakilce shi husumansa in har sun zauna da abokin husuman gaban alƙali na kaman kwatankwacin sau uku. An yi zaman kotu ɗaya, biyu, uku a kes ɗin da shi da wanda yake neman haƙƙi a gurin nasa a gaban alƙali ya kai kwana uku. To nan za a ga ƙara zama ba zai tura wakili ba, saboda abubuwa sun riga sun yi nisa, ana sa ran kai ƙarewarsu. Illa li udhrin, sai in yana da wani uzuri da zai hana shi zuwa, sai gamsar, to sai iya tura wakili. Wa alafa fi ka safarin, idan ba a gamsu ba kawai so yake ya turo wani abokin husuma, a ya turo lauya, abubuwan a ƙara damalmala su, sai ya ce zai yi tafiya ne ko kawo wani uzuri, to za a yi cewa to ya rantse yana da wannan uzurin da ya ce zai hana shi zuwa, tunda an riga an yi zama har ya kai uku, zai turo lauya ko wakili. Walaysa lahu hina idin azluhu, to idan har an yi zama uku da mutum a gaban alƙali, wani uzuri da aka gamsu ya hana shi ya turo lauya, to a irin wannan kuma zai cire shi ba. Ba zai cire shi ba. Wala lahu azlu nafsi, shi ma lauyan ba zai cire kansa ba sai an ƙarasa kes ɗin. Walal iqraru in lam yufawwid lahu, haka nan lauya ko wakilin mutum a wajen husuma ba zai masa iƙirari ba. Shi abu ne kashe kare shi ko kuma ya tabbatar da hujjoji da dalili na wanda ya wakilta shi yana da haƙƙi, amma ba zai masa ikirari da cewa ana bin sa ko kaza ba ko akwai kaza a kan shi. In lam yufawwid lahu, in ba wanda ya wakilta shi ya fawwala masa ba, ya ce to in ka je kai ikirari da kaza, ko kuma da abu na gani ya dace in kai ikirari a gare ni ba matsala. Aw ya ja'alahu, ko kuma ya bashi, shine ya ja'alahu din ya bashi dama a wajen kulla akadin wakilci, ya ce na baka daman kai ikirari a gare ni. Wali khasmi ittiraruhu ilayhi, amma abokin kusuman wanda ake misali aka kai shi ƙara ana bin shi bashi, zai iya sa takura shi wakilin mai bin sa bashi ilaihi zuwa ga ikirari da bashi ko ikirari da wani abu makamancin haka na bashi, don ya ji daɗin buga shari'an da shi. Ƙala al-Imam al-Maziri ke faɗin fahimtarsa da ra'ayinsa, wa in ƙala aqirra anni bi alfin fa iqraru. A wajen fatawar Imamu ma al-Maziri, idan mai wakilta lauya ya wakilta, ya ce ma lauyansu in ka je ka ikirari cewa wani yana bi na 1000 ko ta nawa ko 1000 ko 10,000 ko dala 1000, cewa a kotu ka ikirarin yana bi na kaza. To yana faɗi masa nan, to fa ikirarin yanzu ya zama ikirari ne da gurinsa, yanzu ba magana ya janye, shi lauyan ma shaida ne. Da haka yanzu idan ya tabbatar masa ba maganan janyewa, kuma ko ma ba a je kotu ba, shi lauyan ya zama shaida. Idan ka faɗi ma lauyan ka hakikanin yadda abubuwa suke irin waɗannan, to shi kan shi ma shaida ne. Shi yasa suka ce baya halasta, da za mu ji nan gaba dai kaɗan kan in riga malam masallaci. Lafi ka yamini, ba a wakilcin mutum wajen rantsuwa. Akwai rantsuwa zai rantse nan ba a wakiltar wani mutum, shi ke rantsuwa da kanshi. Lauyanka ba zai rantse maka ba. Wa ma'asiyati, ba a wakiltar mutum wajen sabo. Mutum ya wakilta wani ya ce je ya musu sata ko ha'inci ko ta'addanci ko kisa. Kan zihari, kamar zihari, nan ma ba a wakilta mutum ya wakilta wani ya ce masa ya je matarsa zihari. Ba wannan ba a yin wakilci a nan. Abi ma ya dullu urfan, da abin da to wannan kafin wancan rukunin. To a nan shi sa suka ce malamai suna ƙarin bayani a nan gurin, suka ce mutum ba zai bai halasta mutum ya je ya lauyancin da ake sabo ne da barna, ya kare barna da sabo, a wakilta shi ya zama wannan bai halasta ba. Illa kawai sai in ta fuskan da yake lauya kuma ta wani ɓangare mai taimakon alƙali ne, mataimakin alƙali ne, shi na da babi biyu, zai iya a hannu ɗaya wakilin wanda ya turo shi ne, kuma a hannu ɗaya mai taimakon alƙali ne, mataimakin alƙali ne. Ko ba a ɗauke shi da haka ba, domin yana duka manufar guda ɗaya ne, shi ne tabbatar da gaskiya da adalci. Don haka kyakkyawan alaƙa ne tsakanin alƙali da lauya, ba yadda waɗansu daga cikin 'yan Najeriya suke da gidadanci ba, sai ga da lauya da alƙali kuma ana husuma saboda an samu bambancin manufa. Shi ina ganin a ra'ayi na alƙali ai zai ji daɗi a ce kes da lauya ake, domin zai je masa bincike sosai, ya taimaka masa wajen tabbatar da adalci da gaskiya. Da haka ba abokin gabansa ba ne. To idan din ya taimaka a yi mutum adalci ne, sai ya zama wakilinsa. Mai laifi ne, maɓannaci ne, sauransu. To ma'anar lauyanci ba yana nufin sai ka je ka yi free ɗinsa ba ne. Yanzu ya tabbata mai laifi ba ya masa hukuma ba. To wannan ɗaure maɓarna gindi ne, wannan haramun ne a musulunci. Allah maɗauki sarki a Ƙur'ani yana cewa ha antum haula ijadiltum anhum fil hayatid dunya, kun kare su a rayuwar duniya ko to gashi an zo kiyama, wa man yujadilillah, ina lauyan su zai ja su da Allah a kansu, amma yakuna alaihim shahida ko wakila, ko wani lauya suna lauya babu shi. Haka aka hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la takun lil kha'inina khasima, kada ka zama mai tsare maha'inci, kana ba shi kariya. A'a, amma za ka iya tsaya masa, a yi masa adalci wajen hukunci, a tabbatar da dalili, eh lalle ya yi laifin, ya tabbata. To me doka ta ce masa hukuma shi ne gane ko? To wannan sai kai masa, amma ba baya nufin ka je kare shi sai ka ga ya yi furi, ka san maɓannaci ne. To Allah ka tsare mu.
Amin.
Bima ya dullu urfan, to shi akadin wakilci yana tabbata ne da abin da a al'adance in an faɗa ko an yi ana nuna an wakilta mutum. La bi mujarradi wakkaltuka, ba mujarradin kawai misali in a larabci da ce wakkaltuka na wakilta ka ba, wannan lafazin kaɗai bai isa ba, na wakilta ka. Amma wannan ba Hausa ba, a larabci kawai mujarradin wakkaltuka to ba nuna wakilci, bal hatta yufawwida, sai ya fawwala masa komai, ce na wakilta komai, duk abin da ya kama akan irin wannan abun ka je yana hannunka. To shine aka samu siga cikakkiya na wakilci. To amma mu a al'ada mutum na ce urfan, duk lokacin da mutum ya ce maka na wakilta ka akan kaza, ko ka je ka wakilce ni a guri kaza, to ka ce ka yarda, to shi kenan akadi ya kullu, an samu wakilci. Fayam din nazara, daga sai je ya zartar da duk abin da yake ya dace, shine fayam din nazar. Illa an yaqula wa ghairun nazar, sai dai in ya ce ya togace masa ya ce bar da bai fawwala masa wani abin da wani abu ya cire masa a cikin wakilcin ce, amma bar da kaza sai illa talaq, sai saki ba zai ba shi ya ce magana da zai ayyana masa ce na wakilta ka je ka ba wacce saki kaza. Wa in ka bikari bikrihi, haka nan kuma bar da wakilcin aurar da yarsa budurwa, in ya tashi wakilta shi sai dai wakilta shi ya ce to ka aurar da ita ga wani, na wakilta ka ba wani, zai ayyana masa. Wa bai adari, da sai da gida sukunahu da yake a zaune, wa abdihi da bawansa, aw yu'ayyin bi nafsi aw qarina, ko kuma yadda aka ce ba zai Wakilci bai tabbata da mujarradin cewa na wakilta ka har sai ya ce na fawwala maka, ko kuma ya ayyana da nassi ƙarara ya ce kaza da kaza da kaza na wakilta ka, au ƙarina ta nuna abubuwan da yake nufi a wakilcin. To ma'ana wakilci ana so ya zama do ƙarara an fahimci abin da aka wakilta mutum, mai iyaka an iyakance masa. To Allah ka amfanar da mu.
Amin ya Rabbi.
Allah ya kai mu darasi na gaba, zai mu tashi wa takhassasa wa taqayyada bil urf. In muka fita wannan shafin yana da alaƙa da baya sosai. In akwai tambaya sai a ɗan yi.
Assalamu alaikum.